Planning, financial planning, wato kai shirin abin da zai samu bayanka yayin da kake da rai da kake da lafiyarka. Shine kai magadanka tanadi, kai musu abin da yake zai ba su wadata bayan mutuwarka, ba yanda zai zamanto sun zama talakawa suna bara ba. Don haka ne sahabbai suka rinka yin auqaf, suka yi waƙafi, abin da ake ce masa alwaqfu dhurri. Tunda waƙafi iri biyu ne: akwai waƙafi wanda yake alkhairi na sadaka, na ayyukan alkhairi, kamar kai waƙafi ga masallaci, ko kai waƙafi ga makaranta, ko kai waƙafi ga almajirai, ko ga masu karatun allo, ko ga alarammomi, ko ga masu halaka ta ilimi. Kamar yadda nake baku labarin wani bawan Allah da ya waƙafi da gida dab da harami ga duk wanda yake da darasi a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kowace sallar farilla. Duk wanda yake da darasi a harami na Madina yana karantarwa bayan sallah daga cikin sallolin farillan nan, to shine zai zauna a wannan gidan, dab da harami yake. Yanzu an rushe wajen, da aka rushe wajen sai aka mayar da shi cikin wato dogon gidan da ake sayar da kajin Albek ɗin nan. Na san duk masu zuwa Madina sun san inda kajin Albek yake. Yana nan dogon gini inda limamai suke da, kowane liman na harami yana da gida a wajen. Nan aka mayar. Shekaru da dama wanda yake da wannan liman Malam Muhammad Sani ne, asali dan mutumin Adamawa ne da aka haife shi, iyayensa 'yan Adamawa ne suka yi hijira suka koma Madina, aka haife shi a can. Kun ga mu irin waɗanda suke zuwa ƙasashen gabas suna zama kenan, su zamanto mutanen kirki, ba waɗanda yanzu za su zamanto suna zuwa su zamanto 'yan ɓarna, 'yan ɓata wa mutane suna, 'yan ɓata ma 'yan Najeriya suna ba. Duk da yake mu da sauƙi bisa waɗansu ƙabilun, waɗansu ƙabilun su ne sanadiyar da duk wata ƙasa da ka ji an ce an hana visa, to su ne suka yi sanadi saboda a ɓarnarsu. A shahid, wannan shine alwaqful khairi. Na biyu kuma shine waqful zurri, waƙafi na zurriya na ƴan uwa, kamar yadda Zubair ibn al-Awwam yayi, ya ware wani gida ya ajiye, ya ce duk wata ɗaya ko wata wadda take mace daga cikin tsatsonsa, daga zurriyarsa, ko ƴar mace ko ƴar namiji, bai ce sai wadda ta zo daga layin ƴaƴa namiji ba, ko ƴar mace ko ƴar namiji, in dai ta koma ya zuwa gare shi, aka sake ta daga gidan mijinta, ko mijinta ya mutu ba ta da inda za ta zauna, tana da haƙƙi ta zo ta zauna a nan wajen. Ba kawai ‘yarsa ba, har jikoki da tattaɓa kunne. Haka Az-Zubair ibn al-Awwam yayi wannan wakafi. To wannan daga wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka bar magadanka mawadata. Saboda haka ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abinda wato ya dace mumini yayi kenan. Kuma wannan ba rashin tawakkali ba ne, yana daga cikin riko da al-asbab, riko da sabubba, da yin shiri da yin tanadi, tunda dai mutuwan nan dole za ta zo. Saboda haka kai abin da yake zai zamanto kayi ma bayanka abin da zai zamanto gata a gare su ta hanyoyi daban-daban. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bar dukiyar gabaki ɗaya, ka bar musu abin da yake za su ci gado, wanda zai zamanto musu bayanka sun laru da shi, sun samu wadata ta wannan. To shi yasa aka hana mutum wato yayi wasiya da abin da ya fi sulusi na dukiyarsa, saboda wannan ka'ida, ka bar magadanka da wadata ya fi bisa ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Ana yawo, uwarsu na yawo tana cewa gashi nan ubansu ya bar marayu ba kuɗin makaranta, da Allah a biya musu kuɗin makaranta, ya bar su ba gida, a biya musu kuɗin haya. Duk wanda duk yake da iko ya yi ma zurriyarsa tanadi daga wannan wasiya ta manzon.